Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke yaye labulen shirin na wannan rana ta Asabar, 18 ga watan Ramadana mai duban albarka, hijira Annabi rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, wacce ta yi daidai da 8 ga watan Maris cikin shekara ta 2026 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin shi wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da arziki da wadata da kwanciyar hankali cikin ƙasar mu ta Nijar da ke ci gaba da fuskantar matsaloli nan da can ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, sakamakon hancakalar da su da Cani da shi da kumbaganin shi da kuma wanda ya turo shi suka aikata cikin ƙasar mu ta Nijar tun a wata ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata. Yanzu gashi har an kai wani matsayi su da kansu da suka aiwatar da wannan aiki ba su san inda za su dakwawa ba, domin an hancakalar da kima da martaba irin ta aikin soji, an kuma lalata tsarin zamantakewar jama'a. Tsaron sai ci gaba da taɓarɓarewa yake ta yi yana ƙarawa, shi kan kanshi Canin sai ci gaba da firgicewa yake ta yi, tsoro ya kama shi. Abin bayyane yake ga hili. Idan ka zo wajen ofishin ministan harkokin wajen ƙasar mu ta Nijar, za ka gani an samu fadar shugaban ƙasa ƙyaure. Haka abin yake a ɓangare na gendarmerie, can ma an sa ƙyaure, an yi irin abin da ake ce ma danga a rayuwar mu ta ƙauye. Haka abin yake a waccan hanya wajejen da biran Foumakoye yayi zama. Kai dai a takaicen takaicewa, Cani ya hirgice hirgicewa irin ta gaske da gaske, ko ina ya sa ƙyaure wai dan ga a zo a mamaye shi, alhali taɓarɓarewar tsaron sai ci gaba da wanzuwa take ta yi tana ƙarawa. Kala abin ana yin shi cikin ƙauyuka daban-daban na ƙasar mu, abin sai ƙara gurgusawa yake yi kusa da babban birnin Yamai. Ku dibi abin da ya faru ranar Lahadin da ta gabata, 1 ga watan Maris kin nan da muke ciki, wajen Poste de Police da ke bakin hita garin Tillabéri bisa hanyar Walam, da rana katankar wasu 'yan ta'adda da ake kyautata zaton cewa 'yan ƙungiya ta État Islamique ne suka kawo hari a wannan yanki wajejen ƙarfe 3 na rana. Harin da ya yi sanadiyyar salwantar rayuwar jami'an tsaron 'yan sanda guda biyar. Haka zalika cikin jihar Tawa, musamman ma a gundumar Kwanne, a wajen cibiya ta binciken ofishin Duwan da ake kira da Poste Frontalier na Ruwa Wuri tsakaninmu da iyakar makwabciyar ƙasarmu tarayyar Najeriya, ranar Litinin 2 ga watan Maris kin nan da ta gabata. Ido na ganin ido, wasu mutane ɗauke da makamai da ake kyautata zaton cewa 'yan ƙungiyar nan ta Lakurawa ne suka kawo hari a wannan yanki. Harin da ya sanadiyar salwantar rayuwar jami'in Duwan guda da ake kira da suna Gagara Rabi'u da kuma wasu karnan Duwan guda uku. Cewar majiyoyi da ke da kwai a wannan yanki, abin ya faru ne jim kaɗan bayan an yi abin da ake kira da suna relève, kasancewa sati zuwa sati jami'an kwastam suna canjin juna a wannan cibiya da ke Ruwa Wuri. Har ila yau, a jiya Juma'a 6 ga watan Maris kin nan da muke ciki, wani mummunan harin ta'addanci ya faru tsakanin Tillabéri da garin Ayyaru, a kusa da garin nan da ake kira da suna Desa. Sakamakon wata sanarwa da ƙungiya ta'adda ta État Islamique ta fitar, ta ce ita ke da alhakin aiwatar da wannan aiki. Harin da ya yi sanadiyar salwantar rayuwar jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da yawansu ya kai 21, a cewar majiyoyi na kusa da tsaro, sakamakon harma ayari na jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da 'yan ta'addar suka yi, abin da ya ba su damar ƙone wasu motocin jami'an tsaro FDS, sannan suka yi awon gaba da wasu. Daga cikin waɗanda rayuwarsu ta salwanta har da Letana Muhammad Ahmad, Na cibiyar tsaro ta Duziyan BIA. Sannan kuma wasu bakwai daga cikin waɗanda rayuwarsu ta salwanta jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka na FAN ne, su ma na cibiyar tsaro ta Duziyan BIA. Sauran waɗancan 14 su kuma na cibiyar tsaro ta BSE ne. Tun a jiya muka samu labarin cewa a yau Asabar ne da misalin ƙarfe 3 na marece za a yi zana'izar waɗannan jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da suka rasa rayuwarsu saman filin daga a daidai lokacin da suke aiwatar da aikin kare mutunci da iyaucin wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Sai dai abin baƙin ciki gami da takaici a game da wannan lamari, za a aiwatar da zana'izan ne sun ɗunɗun maɗunɗun, babu wata girmamawa da karramawa. To wannan shine halin da Cani da shi da kwambaganin shi suka tsunduma wannan ƙasa tamu mai duban albarka ciki, saboda abin ya cika musu gaba, su ma ba su san inda za su dafawa ba. In ƙaryar ce sun yi ta, sun yi ta har sun gaji, sun kawo ma mutane nesa kusa, an yi barazana game da bambam kari, amma abin yana ta ƙara lalacewa. Duk wanda ya yi motsi ko ya ce a sha an aikata ba daidai ba, sai a yi ƙoƙarin a kame shi ko a sace shi, a ɓadda shi kwata-kwata. A ce ma al'amura sun dagule cikin ƙasar mu ta Nijar, faɗi ya zama ɓanna. Tun da gashi nan mutane su da kansu kalada suna gunguni suna ƙarawa, yanzu bakunansu duk sun buɗe. A shekaran jiya ma ai mun ga wata bidiyo tana yawo saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux. Ƙungiyar ƙwadago ta mushannin boko sun so su fitar da wata sanarwar manema labarai, jami'an tsaron 'yan sanda suka zo suna musu barazana. Ba ɓoyayyen al'amari ba ne, da yawa daga cikin ma'aikata ba batun biyan albashi. Idan muka ɗan leƙa game da abin da ke faruwa a siyasar duniya sakamakon wannan faɗa da ke faruwa tsakanin ƙasar Iran da kuma haɗin gwiwar Isra'ila da ƙasar Amurka, abin baya aihuwar ɗa da ido, domin ya sa tattalin arzikin duniya yana ta tangal-tangal. Sakamakon matakin da ƙasar Iran ta ɗauka na liƙe wannan hanya da jiragen ruwa suke dakon kayayyakin kasuwanci na duniya, kamo daga man fetur da dai sauransu. Abin da ya yi sanadiyar hauhawar farashin kayayyaki a sassa daban-daban na duniya, musamman ma shi kanshi arzikin man fetur da kuma iskar gas. Wannan wuri da ake kira da suna Hormuz mashiga ce da ake kai da kawo. Wurin yana nan tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Oman. Mafi yawancin arziki na shi man fetur kin na duniya ta wannan wuri ake bi da shi. Har ila yau akwai wannan wuri da ake kira da suna Bab el Mandeb da kuma gudan wuri da ake kira da suna Suez. Taɓarɓarewar al'amura a wannan yanki za su shafi shige da ficen kayayyakin kasuwanci, musamman ma a nahiyar Afirka. Kasancewar wurin nan da ake kira da suna Corne de l'Afrique ko kuma ƙahon Afirka, nan ne kayayyakin kasuwanci suke shiga a nahiyar Afirka, musamman ma tashin gwabaran zabi da kusan kashi 12 cikin 100 da kayayyakin kasuwanci za su yi. Idan har ba a ɗauki matakin daidaita al'amuran da ke faruwa a wannan yanki, kuma waɗanda abin za ya shafa su ne ƙasashe na yammacin Afirka waɗanda ba su da gaɓar ruwa, musamman ma ƙasashe da ke rayuwa a yankin Sahel. Sai dai a ɓangare guda ƙasar Faransa ta hito ta yi ɗumi inda ta gayi matsayinta game da abin da ke faruwa a wannan yanki. Ta ce ita ba ta cikin haɗa wanga da Amurka da Isra'ila suka ƙirƙiro tsakaninsu da Iran, kuma ba za ta shiga ba. Amma kuma ba za ta rungume hannuwa tana kallon abin da ke faruwa a wannan yanki wanda ke sa tattalin arzikin duniya yana ta tangal-tangal. Saboda haka za ta ɗauki matakin ba da kariya ta musamman ga jiragen ruwan da ke shige da fice na kasuwanci a wannan yanki domin tausaya ma tattalin arzikin duniya. Har ila yau ƙasar Faransa ta hito ga hili ƙarara.
Ta kwatanta cewa za ta ba da kariya ta musamman ga ƙasashe abokanai na ƙauyancenta irin su haɗaɗɗiyar daular Larabawa, Kuwait, Qatar da dai sauransu. Ƙasar ta Faransa ta yi kira da babban murya zuwa ga sauran ƙasashe abokanan ƙauyance a kan a ɗauki mataki irin na gaske da gaske domin ba da kariya ta musamman a ci gaba da harkoki na kasuwanci a shi wannan yanki na Gulf, tekun Mediterranean da kuma Bahar Maliya da ake kira da suna Mer Rouge, saboda a cewarta bai kamata ba a ce waɗannan hanyoyi da ake gudanar da jigiloli na kasuwancin duniya wannan al'amari ya shafe su. Kenan kamata ya yi a ba da agajin gaugawa domin a kare tattalin arzikin duniya. Idan har hakan ta samu, ƙasashe mafi amfanuwa da wannan lamari su ne ƙasashe na nahiyar Afirka. Da yawa daga cikinsu ba su da ƙarfin tattalin arziki. Ƙasashe da yawa, musamman ma irin su ƙasar Spain, sun hito sun yi ɗumi, sun gayi matsayin da an nasu game da wannan faɗa da ke tsakanin Iran da Isra'ila da Amurka, inda suka nuna rashin amincewarsu ga hili ƙarara a game da matakin kai hari da ƙasar Amurka kenan tana ta yi tana ƙarawa. Sun kwatanta ba su cikin yaƙi, sannan kuma ba su ba da goyon baya. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.